الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه والتابعين لهم بإحسان يوم القضاء، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو تقوس قوة محرم، hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu ci gaba da karatu a wannan littafi na Ahkamul Jana'iz. A wato karatun da ya gabata mun kai ƙarshen babi da yake magana akan abin da ya zama wajibi akan makusantan mamaci. Duk wani na kusa da kai idan Allah ya mishi rasuwa, akwai wasu abubuwa da suke wajibi a kanka, su ne muka karanta su muka kuma kai ƙarshen su satin da ya gabata. Mun karanta hadisin Ummu Sulaim da yake magana akan wato ainihin barin takaba musamman ga mata ƙarama ya fi yin ta alkhairi saboda shagaltuwa da wato yi miji hidima. Yau da izinin Allah za mu karanta ma ya harumu ala aqaribil mayyit, abin da kuma ya zama haramun ne ga wato makusantan mamaci. Akwai wasu abubuwa da haramun ne su aikata. Malam ya ce laqad harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam umuran kana. Manzon Allah haƙiƙa ya haramta wasu al'amura da an riga an kasance ana yin su. Wala yazalu ba'd an-nasi yartakibunaha idza mata lahum mayyit. Kuma manzon Allah ya ce wasu ɓangare na mutane ba za su gushe suna aikata wayannan al'amuran ba idan aka ce an yi musu rasuwa. Sai malam ya ce fa yajibu ma'rifatuha lijtinabiha, saboda haka ya zama wajibi mu san su saboda mu guje su. Fala budda min bayaniha, malam ya ce babu makawa sai mun yi bayanin su. Sai malam ya ce anniyaha, abu na farko kenan, anniyaha. Abinda ake ce maniyaha shine wato kukan mutuwa. An yi mawana rasuwa sai a je a same shi yana ta kuka. Amma sai dai kukan mutuwa kashi biyu ne. Akwai kuka wanda yake zuciya tana takaici, idanuwa suna zubar da hawaye, suna bakin cikin rabuwa da masoyi. Wannan kukan babu laifi a kan shi, kuma duk lokacin da muka yi maganar kukan mutuwa a wannan babu har ƙarshen shi ba shi muke magana ba. Akwai kukan mutuwa na kururuwa da ihu da shiga uku da lissafo abubuwan da mamaci ya yi ko kuma abubuwan da mamaci yake yi. Irin wannan kukan shi muke magana a kai. Kafin makaranta hadisai da malam ya kawo, zan mana nasiha akan abu guda biyu. Abu na farko shine kowa a cikinmu wata rana zai mutu, kuma yana da makusanta na iyali da 'ya'ya da 'yan uwa da abokai. Idan suka yi maka niyaha, shi wannan kukan da muke magana na mutuwa, to sai an yi maka azaba ranar alkiyama in dai da saninka. Menene saninka? Shine ka san cewa matarka za ta yi irin wannan kukan saboda halinta da ka karanta, to ya zama dole ka yi mata wasiya cewa in ka mutu ka ta maka irin wannan kukan. Ka san cewa ɗanka zai yi irin wannan kukan, ko kuma al'ada ce ta garinku ko mutanen garinku, sai ka bari cewa lokacin da ka mutu aka yi maka wannan kukan, to wallahi sai an yi maka azaba ranar alkiyama, kuma sai an yi maka azaba saboda wannan kukan a cikin kabari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine ita wannan rayuwar da muke ciki ba ta da tabbas. Al'amari mafi muni da mutuwa take da shi, wanda duk a al'amarin mutuwa shine yafi kowanne muni, shine in ta tashi zuwa tana zuwa ne kwatsam, ba zato babu tsammani.
Makabartar unguwarku da kake ganin ta cika, da makabarta kaza da aka kusa cika ta, duk mutanen da suke kwance a wajen babu mutum ɗaya da ya ban kwana da iyalan shi da abokan shi da makotan shi ya je kwanta a wajen. Wani ma ya fito ne daga gida zai zo kasuwa, mala'ikan mutuwa ya zara shi, aka ɗauke shi aka kwantar da shi a wajen. Wani ma ana tsakiya hada-hada, wani ana kaza, wani ana kaza. Sabili da haka ka yi ƙoƙari ka getta, ka daidaita duk wani abu da zai kyautata haɗuwarka da Allah Maɗaukakin sarki, sannan ka janye duk wani abu da zai zama maka matsala lokacin da aka ce za ka mutu. Ga ɗaya daga ciki shine wannan, wanda kawai yake kuɓuta daga wannan azaba ta ranar alkiyama da kuma azabar kabari shine wanda ya yi wasiya idan ya mutu kada a yi mishi irin wannan kukan, to ko da an yi ba zai taba shi ba. Za ku fahimci haka a hadisan manzo Allah da za mu karanta. Malai ce wa fiha ahadithun kathira, a cikin hani akan wannan kuka na mutuwa akwai hadisai da yawa. Sai malai ce na farko shine manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa arba'u fi ummati, arba'un fi ummati min amril jahiliya. Akwai wasu abubuwa da ke cikin al'umma ta guda huɗu maguzanci ne, la yatrukunahunna. Manzo Allah sallallahu ya ce ba za su bar su ba, dole sai an samu wasu suna yi. To manzo Allah ya ce maguzanci ne. Na farko shine alfakhru fil ahsab, alfahari da matsayi, jam'u hasab, jam'i ne na wato abin da ake ce ma matsayi. Mu ne Kanawa, duk wani wanda ba Kano ba to kawai kaza ne. Mun gane alfahari da matsayi ai ko? Mu ne 'yan sarauta, kowa bawan mu ne, mu ne malamai, ko kuma mu ne masu kuɗi. Alfahari da matsayi, manzo Allah sallallahu ya ce maguzanci ne. Wa ta'nu fil ansab, da suka a cikin nasaba. Ai Zazzagawa da kake ganin su marowata ne. Wannan na ba da misali ne, kuma haka muke faɗa ko ba haka muke faɗa ba? To maguzanci ne inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yafe mana. Wal istisqa'u bin nujum, da neman ruwa wajen tauraro. Mutanen da suna neman ruwa wajen tauraro, idan tauraro ya fito waje kaza to ruwa zai zo kenan, idan aka yi ruwa iri kaza tauraro kaza ne yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan maguzanci ne. Wan niyaha, da kuka kururuwa dan an yi mutuwa, wannan shi ma maguzanci ne, wanda shine shahid a cikin karatunmu ko, wato kuka na wato an yi mutuwa. Manzo sallallahu alaihi ya ce wannan maguzanci ne. Saboda haka duk wanda kaga an yi mutuwa ya riƙe hannu, ana riƙe shi, ana ba shi haƙuri, yana kururuwa, yana ya shiga uku ya lalace, to wannan ba maguje ne a daidai wannan al'amarin da yake yi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare mu. Wa qala, kuma manzon Allah ya faɗa a wani hadisi ya ce annaiha, mace mai kukan mutuwa, idza lam tatub qabla mautiha, idan bata tuba ba kafin ta mutu, tuqamu yawmal qiyamati wa alaiha sirbalun, za a tashe ta ranar alkiyama an sa mata wani wando min qatiranin, wandan an yi shi da farar wuta. Musa abin da ake ce ma farar wuta ko shine wato abu wanda ba wuya ya kama wuta, kamar irin abin da ake yin ashana da shi, shi kanshi makamashi ne. Abin da yake zama makamashi, kamar misali a ce leda. Yanzu leda ai in ka sa mata wuta ba sai ka fifita ba, haka ne ko ba haka ba ne? Kamar me kuma? Kamar auduga. Idan wuta ya kama auduga ai ba sai ka fifita ko sai ka sa kalanzir ba, kamar karmami. To qatiran idan duk zai ɗauka wannan ma'anan to zaka iya bashi duk abin da ya zama shi ma kanshi makamashin wuta ne. To duk mace mai kururuwan mutuwa ranar alkiyama za a mata wando da abin da shi ma kanshi makamashin wuta ne. Sannan kuma wa dir'un, sannan a mata riga minal jazar, minal jarab, daga wato abin da ake ce ma jarab. Abin da ake ce ma jarab wani nau'i ne na cutar fata asalin shi, wanda yake kukkumbura jikin ɗan adam. Za ka ga jikin shi ya kumbura, baya son kowa menene da zai taɓa wato ainihin jikin shi. To mutum ma da baya son a sa mishi tufafi saboda cutar da yake fama da shi, to ranar alkiyama za a mata azaba da wannan cutan, sannan kuma a ɗauko riga wacce take makamashi a ɗora akan wannan cutar kuma a sa ta a cikin wuta. Kai, ashe kukan mutuwa wato yana da hatsari sosai. Wannan hadisan da aka karanto Imam Muslim ne ya fitar da su, wal Baihaqi, kuma da Baihaqi ya fitar da shi min hadithi Abi Malik al-Ash'ari, daga cikin hadisin Abi Malik al-Ash'ari. Da aka ce anna'iha a cikin hadisin, wato mai kukan mutuwa, wannan ya ɗauka mace ne kawai ko ku hada namiji? Na'am, Kaga ya ɗauka hadda namiji. Zaka fahimci haka a cikin wato nusus na shari'a. Duk abin da ya zama wani nau'i na halitta sun fi yawa a ciki, to in aka tashi sai a kira wannan nau'in, ba a kira ɗayan ba, amma ana nufin duka. Kururuwa na mutuwa da na shiga uku na lalace da ni yasu ya fi yawa a cikin mata akan maza, haka ne ko? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce annaiha, ba tare da duk da yana nuna cewa idan aka samu namiji shi ma da irin wannan halin, to wannan narko da aka faɗa na azaba shi ma ya faɗa a ciki. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa shabun nasha'a fi ibadillah fi ibadatillahi, da yake lissafin mutum bakwai da za su zauna a ƙarƙashin inuwa al'arshi ranar alkiyama, sai ce da matashin da ya taso cikin bautan Allah. Wannan ya nuna matashiya wacce ta taso cikin bautan Allah ba za ta shiga ba? A'a, za ta shiga, amma an kira shab ne saboda an fi samun wannan a cikin maza. Mun fahimta ai. Sai abu na biyu ko kuma hadisi na biyu akan wato hani akan kukan mutuwa, shine hadisi da maza sun yake cewa ithnatani fin nasi huma bihim kufrun. Nau'i biyu na mutane suna da wata ɗabi'a ta kafirci. Wani ɗabi'a ce ta kafirci? Shine at-ta'nu fin nasab, suka a cikin nasaba, wan niyahatu 'ala al-mayyit, da kururuwa na kukan mutuwa. Ai 'yan ƙabila kaza duk munafukai ne. Ana faɗa ko ba a faɗa? A'a, kai kuma wace ka faɗo wani ƙabila? Mu kun gane me ake nufi ai? Yawwa. To irin wannan maza su sallan ya ce wannan aikin kafirci ne. Shi musulunci ba wato addini ne wannan zaman lafiya ba, bai yadda ka cutar da kowa ba, illa qilan salaman salama, kowa ka zauna da shi lafiya. Ba a so ka zama mai ƙarfin harshe, kai kawai kai sarkin kauɗi, ka cuta wannan da harshe, ka yanka wannan, ka yi wannan, ba a so. Shi yasa maza su sallan ce wannan aikin kafirci ne, suka wato a cikin nasaba. Sai maza su ce da kukan mutuwa. Kuma ka lura ai ko yanzu zaka ga kafirai su ne wato gwanaye wajen kukan mutuwa. Idan aka zo aka ce baban wane ya mutu, zai tambaye ka me kace, sai ka maimaita, sai ya cire hula. Me kace? Sai ya cire agogo. Me kace? Sai ya cire riga. Me kace? Ai babanka ya mutu, sai ya cire wando. Me kace? Ai babanka ya mutu, sai ya dinga hawa sama yana faɗuwa yana iyo. Ko ba ka suke yi ba? Saboda kawai su ba musulmai ba ne. To wannan aiki ne na maguzanci kuma aiki ne na kafirci. Allah ka tsare mu. Sai hadisi na uku, lamma mata Ibrahim bin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Ibrahim dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, saha Usama bin Zaid, sai kawai Usama dan Zaid kawai sai ya fashe da ihu, ya fashe da kuka na ihu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce laisa hadha minni, wannan ba daga gare ni ba ne. Wa laysa li sa'ihun haqqun, kuma wanda yake kururuwan mutuwa to ba shi da haƙƙi, bi ma'ana baya tare da mu, babu ruwana da shi. Abinda kawai na sani shine alqalbu yahzun, zuciya za ta iya yin takaici, wal ainu tadma, kuma za a iya samun ido yana zubar da hawaye, wala yughdabu rabb, amma ba za a yi abin da zai fusatar da Allah ba. Wane ne Usamatu bin Zaid? Usamatu bin Zaid shine wanda ake malakabi da Alhibbu bin Hibb, wato masoyi dan masoyi, saboda soyayyen da Allah manzo Allah sallallahu alaihi yake yi mishi. Shi Zaidu ɗin nan shine wannan da kaji an kira sunan shi a cikin Alqur'ani a kaf sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ku duba matsayin shi a wajen manzon Allah, amma yana yin abin da ya saba ma Allah, manzon Allah ya ce babu ruwan shi da shi, kuma ba daidai ba ne, kuma kuskure ne. Abin da aka sani shine mene? Zaka iya zubar da hawaye kuma zuciyarka ta takaici, amma kuka ko kuma ihu ko kururuwa na mutuwa, manzo Allah ya barranta daga gare shi, ya ce babu ruwana da shi. Na'am. Wannan hadisin rawahu Ibn Hibban wal Hakim an Abi Hurairah bi isnadin hasan, wa lafzu Ibn Hibban laysa li sarikh hazzun. Amma lafazin da aka samu daga Ibn Hibban abin da yake cewa laysa li sarikh, babu ga mai raki, mai kuka, mai irin na kururuwa kenan, ba shi da wato ainihin ba shi da wato rabo a tattare da mu. Sai hadisi na huɗu da yake hani akan kururuwa da kuka na mutuwa shine an Ummu Atiyya. An karɓo wani hadisi ne daga Ummu Atiyya, take cewa akhadha alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'a al-bai'a alla nanuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun yi alkawari da shi lokacin da aka yi bai'a cewa ba za mu yi wato kururuwa ba, za mu yi kukan mutuwa ba.
Menene wato kururuwa, wani wato bai'a ne aka yi? Shine wato lokacin da Allah subhanahu wataala yake faɗa wa manzo sallallahu a can ƙarshen suratul mumtahina, yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'unaka ala an la yushrikna billahi shay'a wa la yasriqna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la yatina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wa la ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah. Mun fahimta ai. Inna Allah ghafurur rahim. Wannan shine mubaya'an da mata suka zo suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a mubaya'an akwai wasu definition da aka yi, akwai wasu abubuwa da aka fito da su fili. Manzon Allah ya ce sai sun ɗauka alkawari ba za su yi ba. Wasu shine Allah ya lissafo su a cikin ƙarshen suratul mumtahana din wannan wanda muka karanta. Wasu kuma shi ne wannan wanda kuke ji a hadisi. Daga cikin abubuwan da suka yi ma manzon Allah alkawari shine ba za su yi kururuwa ba, ba za su yi kukan mutuwa ba. Shine akhadha alaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'al bai'a alla nanuha, cewa ba za mu yi wato kukan mutuwa ba. Fama waffat minna imra'atun, ya ce amma sai dai wannan alkawarin da muka yi ba a samu wato mata sun cika wannan alkawarin ba. Ta'ani min almubaya'at, tana nufi daga cikin matan da suka yi mubaya'a, illa khamsun, sai mata guda biyar. Mata biyar ne kawai suka cika wannan alkawarin, duk sauran matan sun saba wannan alkawarin da aka musu mutuwa sun yi kukan mutuwa. Sai ta fara lissafowa, ta ce Ummu Sulaim, a ciki akwai Ummu Sulaim. Wace ce Ummu Sulaim? Mahaifin Anas dan Malik, wacce muka karanta hadisi ta satin da ya gabata. Sannan kuma ya ce wa Ummu Ala, da kuma wato wacce ake kira Ummu Ala'in, wabnati Abi Sarba imratu Mu'adh kenan, da kuma yar Abi Sarba wacce ake ce ummu abin nan matan Mu'az ibn Jabal, au ibnati Abi Sarba, ko kuma ana ce mata ibnati Abi Sarba, wa imratu Mu'az, da kuma matan Mu'az. Guda nawa ta lissafo? Guda nawa ta lissafo? Ta ce mata biyar ne kawai suka kiyaye wannan alkawari. Na farko akwai Ummu Sulaim, ɗaya kenan. Sannan Ummu Ala'i, nawa kenan? Sai wabnati Abi Sarba imra'atu Mu'az, nawa kenan? Aw ibnati Abi Sarba, wannan duk mutum ɗaya ne, mai rawayan ne ya shakku. Nawa kaga ana nan akan uku ko? Wa imra'atu Mu'az, sai kuma matan Mu'az, nawa kenan? Hudu ko? To ina na biyar din? Yawwa, ita ce ta biyar din ko? Amma saboda tawadu sai bata faɗi sunanta ba. Wato wace ce ta biyar? Ita ce Ummu Atiya. Su kaɗai ne suka kiyaye alƙawarin manzon Allah akan cewa ba za su yi kukan mutuwa ba. Wannan hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, kuma lafazin na wato Muslim ne, wal Baihaqi wa ghairihim. Sai hadisi na biyar shine an Anas bin Malik, an karɓo shi daga Anas dan Malik, anna Umar ibn Khattab lamma lu'ina, lamma luti saba lu'ina ko tu'ina afwan, wato Umar dan Khattab lokacin da wato aka soke shi yana sallah, sai awwalat alaihi Hafsa, sai kawai Hafsa sai ta yi ihu, wato ta fara irin kukan nan mai ƙara. Faƙal, sai wato Umar ɗin Khattab Allah ya da shi sai ya ce, ya Hafsa, ya ke Hafsa, amma sami'ti Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, ashe baki ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba, al-mu'awwalu alaihi wa azab, wanda ake yi mishi kukan mutuwa ana mai azaba. Yanzu wa ake ma azaba? Wanda ya kukan ko mamaci? Yawwa, shine wato abin da yake karanta mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'awwalu alaihi wa azab, duk wanda aka mai kukururuwan mutuwa to shi sai an mai azaba. Wa awwala alaihi Suhaib, sai Suhaib shi ma kawai sai yawo ihu, yaqul, a cikin yana cewa wa akha wa sahiba, yana cewa ya dan uwana, ya makusanci na. Fa qala Umar, sai Umar shi ma ya ce ya Suhaib, ya kai Suhaib, amma alimta anna al-mu'awwalu alaihi wa azab, ashe baka san cewa wanda ake yi mishi kukan mutuwa ana mai azaba ba? Wa fi riwaya innal mayyita la yu'adhabu bi ba'd buka'i alihi. A wata ruwayan shine manzo sallallahu ya ce ne lallai mamaci ana yi mishi azaba da ɓangaren kukan ahalin shi. Allah ka tsare mu. Wa fi ukhra, a kuma wata ruwayan fi qabri, ana yin azaban ne a cikin kabari, bima niha alaihi, saboda kukan mutuwa da aka yi akan shi. Wannan shine magana na fara yi mana ta farko kan cewa idan kai mutu aka yi maka kururuwan mutuwa to za a yi maka azaba a kabari. Sannan kuma ranar alkiyama sai an yi maka azaba. Saboda menene? Saboda ka mutu an yi maka kukan mutuwa. Kun gane irin kukan mutuwan da muke magana.
Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa siyaqa lahu wal Baihaqi wa Ahmad. Min turuqi an Umar mutawwilan, an karbo shi daga Umar daga hanyoyi mai tsawo hadisin, wa mukhtasaran, kuma an rawaito shi gajere. Wa ruya Ibn Hibban qissata Hafsa faqat. Ibn Hibban shi kuma ya kawo qissan Hafsa ne kadai. Sai hadisi na shida da yake hani akan wannan kukan mutuwan shine innal mayyita yu'azzabu bi buka'i ahlihi alaihi. Lallai mamaci ana yi mishi azaba da kukan iyalan shi ko kuma makusancan shi akan shi. Wa fi riwayatin almayyitu yu'azzabu fi qabrihi bima niha alaihi. Mamaci ana yi mishi azaba a cikin kabarin shi saboda kukan da ake yi mishi na mutuwa. Akhrajahu Shaykhan wa Ahmad min hadith Ibn Umar wa riwayat al-ukhra li Muslim wa Ahmad, wa rawahu Ibn Hibban fi sahihihi min hadith Imran ibn Husayn nahwa riwayat al-ula. Sai hadisi na bakwai, man yunah alaihi yu'azzab bima niha alaihi yawm al-qiyamah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yunah alaihi, duk wanda aka yi mishi kukan mutuwa, yu'azzab bima niha alaihi yawm al-qiyamah, za a yi mishi azaba saboda kukan da aka yi mishi na mutuwa ranar alkiyama. Kun ji azaba ta biyu kenan. Za a yi mishi azaba a kabari, za kuma a yi mishi azaba a ranar alkiyama. To kuma akwai azaba ta uku, shine lokacin da kake kwance ana wannan kukan, sai an yi maka azaba kuma tun kafin a kai ka kabari saboda wannan wato kukan da ake ma. Abin da yasa duk muke malam ya ta maimaita wannan kuma yake kawo shi nau'i nau'i, saboda mai sauraro ya fahimci cewa kukan mutuwa yana da hatsari, ba shi da wani amfani, ba gata ba ne, ba kuma nuna ana ji da kai ba ne don kawo mutu ana ta rusa kuka. Kuma sannan mai sauraro ya fahimci cewa shi mai imani babu abin da ake so a cikin ƙirjin shi kamar haƙuri. Kowa ka rasa, ka yi haƙuri, ka mai da al'amuran ka zuwa ga Allah, ka nemi lada wajen Allah, kai ma wata rana za ka koma gare shi. Mun fahimta ai, shikenan abin da ake nema a wajenka. Wa fi hadha alhadith, malai ya ce a cikin wannan hadisin bayanu anna al-buka al-madhkura fi al-hadith alladhi qablahu laysa al-murad bihi mutlaq al-buka. An wannan hadisin yana nuna cewa kukan da ake ambata da kuma hadisin da ya zo kafin wannan hadisin, laysa al-muradu bihi mutlaq al-buka, ba ana nufin kawai kuka kowane iri ba, bal buka'un khas, abin da ake nufi shine wani kuka ne wato keɓantacce, wa huwa niyaha, shine kuka irin na wato ainihin na shiga uku na lalace. Shi wannan sunan me ake kiran shi da Hausa? Na'am, kururuwa, kukan kururuwa, kukan raki, kururuwan mutuwa, suna uku kenan. To kun dai fahimci kukan da ake nufi ai. Shine malam ya ce wa huwa niyaha, abin da ake nufi da shi shine kururuwan ko kuma kukan na mutuwan. وقد أشار إلى هذا الحديث عمر المتقدم في رواية الثانية وهو قوله ببعض بكائه. Kuma zaka fahimci cewa ba kowane kuka ake nufi ba, tunda a hadisin Umar abin da aka ce shine bi ba'd bukaihi. Mun fahimta, innal mayyita la yu'adhibu bi ba'd buka'i ahlihi, bi ba'd buka'ihi ɗin nan ya nuna cewa ba kowane kuka ake nufi ba. Na'am. Thumma inna zahira hadha alhadith walladaina qablahu mushkilun. Sai ma ne ce sannan wannan hadisin da muka kawo na mayunah alaihi wa azab bima niha alaihi yawm alqiyama, da hadisai guda biyu da aka kawo kafin su akwai rikitarwa. Li'annahu yata'arad ma'a ba'd usul ash-shari'a wa qawa'idaha al-muqarrara, saboda sun yi wato fito na fito da wasu usul na shari'a wa'inda suke tabbatattu wanda an riga an san su. Yace fi mithli qawli, shine a cikin kwatakwacin faɗin Allah da yake cewa wala taziru waziratu wizra ukhra, ba a yi ma bawa azaba da aikin wani bawa. A wata ayin Allah ce Allah taziru waziratun wizra ukhra, aikin wani ba zai sa a yi ma wani bawa azaba da wato abin da yayi ba. Sai ma ce to hadisan suna nuna cewa akwai sun yi fito na fito da wannan nassin. Mun fahimta ai, tunda aka ga kai ba kai kai wannan kukan ba, ba kai kai wannan kururuwan ba. To kuma ya za ka yi da wannan ayan? Shine malamai ce qad ikhtalafa al-ulama fil jawabi an dhalik, malamai sun kara ma juna ilimi a wajen ansa wannan tambaya ala thamaniyati aqwal, hay zuwa ga manganu guda takwas. Wa aqrabuha ila sawab, sai ce amma a cikin maganganun guda takwas Wa'inda suka fi kusa da daidai qaulani su ne maganganu guda biyu, kuma su kawai malam zai kawo. Malam ya ce al-awwal, na farko, ma zahaba ilaihi al-jumhur, shine abin da jamhurin malamai suka tafi akai. Wa huwa anna al-hadith mahmulun ala man usiya bin nawh alaihi, cewa shi hadisin yana jefar da duk wanda ya wasiya akan a yi mishi kuka. Kusan akwai wanda yake yin wasiya kama a cikin jahiliya, akwai wanda yake yin wasiya cewa idan ya mutu a kyakketa riga, a yi ihu, a yi kuka, a yi kururuwa, saboda a gano cewa fa shi ba irin su wani ba ne. Ana samun irinsu a jahiliya, amma ban san ko yanzu ana samun irinsu ba. Ana samu ko ba a samu? Ana samu mutum ya ce in ya mutu a mai kuka, a mai kuka sosai. Oke, hahaya masu kuka ake yi, amma ba a cikin musulmi ba kuwa. Yawwa, mun gane ayi. To shine malam ya ce to shi wannan hadisin yana ɗaukan farko, yana ɗaukan wanda ya wasiya ne kan cewa an ya mutu a mishi irin wannan kukan. Akwai wanda ma har mamaki yake, kai, ashe wani yana da gata haka? Me ya gani? Ya ga ai da ya mutu kawai an zo an zauna ana ta kuka, masu kuka sun yawa, wai gata ne wannan. Mun gane ai. To shi ne ake tunanin cewa ai wani yana da gata, tunda ai gashi da ya mutu ma an zo an tare ana mushi kuka. Malam ya ce to abin da ya da hadisin yake nufi shine wanda ya wasiya. Aw lam yusi bi tarkihi ma'a ilmihi bi anna an-nas yaf'alunahu 'adatan, ko kuma a'a, bai yi wasiya ba kan cewa kada a yi mishi wannan kukan, kuma ya san cewa a al'adan mutanensu ko kuma al'ummarsu suna yin irin wannan kukan. Mutum na biyu kenan da ake mishi wannan azaban. Mutum na farko wanda ya wasiya ce a mai wannan kukan. Mutum na biyu kuma wanda bai yi wasiya ba ya ce kada a yi mishi wannan kukan, kuma ya san cewa al'adansu suna yin irin wannan kukan. To yanzu kai ya za ka gane cewa in ka mutu za a yi maka irin wannan kukan?
Saboda wasu sun mutu kafin.
Ya za ka gane cewa in ka mutu matarka ba za ta yi irin wannan kukan ba?
Ko ɗan uwanta ya mutu.
Saboda kaninta ko babanta ya mutu? A wannan ya ba dalili ba ne. Eh? Eh?
Kamar bai da lafiya misali, yana yin wannan abu, yana jinya.
Eh. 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 To kaga
Yanayi da zama yau.
Yanayi na zama ne da gobe. Yawa. Akwai wanda suna da ilimin kuma sun yi. To yanzu kai ya zaka ka gane cewa an ka mutu matarka ba ta yi wannan kukan ba? To bari ku ji an san wannan tambayan. An san wannan tambayan shine babu yadda za ka yi ka gane. Yawa, babu yadda za ka yi ka gane sai in ka mutun tukunna shine za ka gane za ta yi ko ba za ta yi ba. Yawa, ba yadda za ka yi ka gane. Ai ita mutuwa tana zuwa da abubuwa da yawa. Sai ka ga wani mutum na makusancin shi ya mutu, amma damuwar da ya shiga bata kai damuwar da ya shiga ba lokacin da wani ya rasu ma ba ma shi da kusa da shi. Ana samun haka ai. Saboda haka tunda babu yadda za ka gane, ko ka samu matarka ka zauna da ita. Manzon Allah ya hana kukan mutuwa na kururuwa, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in kika mutu ba kukan da zan yi. Ɗaya kenan. Kuma ni ma in na mutu kake mun kuka, amma ba irin kuka na hawaye da takaici ba. Mun gane irin kukan da ake magana yi. Ni ma in na mutu kake mun, in kika mun ba ruwana, yawwa, zunubi a kanki, ni dai babu ruwana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ka faɗa mata kuma a wasiyar da kake rubuta yau da gobe. Ai dama mun rubuta ce, mun yi makaratu a baya akan wasiya ko kowa ya san dama dole a dinga rubuta wasiya. Haka ne ko ba haka ba ne? Na san kowa yana rubuta wasiya yanzu a nan masallacin. To sai ka rubuta a cikin wasiyar ka cewa in ka mutu kada a yi maka kuka, kan wanda ya maka irin wannan kukan, kuma in mutum ya ba ruwanka kai ka kuɓuta. Shine abin da malai yake magana. Wanda ya wasiya shi za a yi ma azaba, bi ma'ana ya wasiyan a mai wannan kukan. Sannan na biyu shine wanda bai yi wasiya kan cewa ka a yi ba. Allah ka tsare mu. ولهذا قال عبد الله بن مبارك, kuma saboda haka ne Abdullahi dan Mubarak yake cewa idza kana yanhahum fi hayatihi fa fa'alu shay'an min dhalika ba'da wafatihi lam yakun alayhi shay'un. Ibn Mubarak yake cewa idan ya kasance yana hana iyalan shi yin kukan a raye lokacin da yake da rai, da ya mutu sai suka yi, to ba shi da laifin komai. Allah subhanahu wataala ba zai kama shi da laifi ba. Wal azabu indahum bi ma'ana al iqab.
Abinda ake nufi da azaba a wajen wato malamai suna nufin wato uquba. Wal akhar, sai ra'ayi na biyu akan wayannan hadisan da kuma wancan ayan shine anna ma'ana yu'azzab, ma'anan da aka ce yu'azzab a cikin hadisin da aka ce yu'azzab, ai ya ta'allam, bi ma'ana ana yi yana jin radadi, bi musami'ihi, bi sam'ihi ne ko bi sama'ihi afwan, buka ahlihi wa yariqa lahu wa yahzun. Ana Musa mishi radadi ne ta hanyar jiyar da shi kukan da iyalan shi suke yi, wa yariqa lahum, kuma zai dinga tausasa musu. Kana kwance ga ka mutu, sai a buɗe kunnuwanka kana jin gashi nan 'ya'yanka suna kururuwa da matanka da ƙannanka da 'ya'yanka suna kuka, suna sun shiga wasu lalace. Wannan kukan da suke yi sai ya dinga maka raɗaɗi, yana damun ka, gashi kana shiga takaici, kana ciki, kana shiga damuwa. To shine ma'anan azaban da za a yi maka. Wannan ita ce azaba ta uku kenan. Mu fahimta ai, kafin a kai ka kabari da kuma kabari da ranar alkiyama. Wa dhalika fil barzakh, kuma wannan zai faru kuma a barzakh, a kabari kenan. Walaysa yawmul qiyama, sai su malaman suka ce wannan azabobin kawai za a yi maka banda ranar alkiyama. Wa ila hadha dhahaba Muhammad bin Jarir at-Tabari, Ibn Jarir at-Tabari da wasunsu akan wannan suka tafi. Wa nasarahu Ibn Taymiya wa Ibn al-Qayyim wa ghayrihima. Amma sai dai Ibn Qayyim da wato malamin shi Ibn Taymiya su ba akan haka suka tafi ba. Qalu, abin da suka ce, walaysa al-murad anna Allah yu'aqibuhu bi buka'i al-hayy alayhi, cewa Allah ba yana yi mishi azaba ba ne da kukan mai rai akan shi. Wal azabu a'ammu min al-iqab, ita azaba suna ne gamamme fiye da wato uquba da suke cewa. Kama fi qawlihi, kama yadda manzo Allah ya faɗa a cikin wani hadisi yake cewa as-safaru qit'atun min al-azab, tafiya ɓangare ne na azaba. Manzo Allah da ya faɗa wannan ai ma'ana ce wacce take wato gamammiya. Lokacin da zaka yi tafiya to zaka ga cewa akwai takura, akwai damuwa, hatta zagawa da zaka yi sai wani ya sani. Kai ana tafiya a mota sai ka nemi izini a tsaya kai bawali. Zaka je ka kwanta a inda ba a nan ka saba kwanciya ba. Abinci ma sai wanda ya samu sannan zaka ci, sai lokacin da ka kai. Mun fahimta dai sauran irin wahalhalu na tafiya shine abin da manzo Allah yake nufi da as-safaru qit'atu min al-azab, tafiya yanki ne na azaba. To kaman haka ne wancan azaban da manzo Allah ya faɗa na cewa duk wanda ake mishi kuka mutuwa za a mishi azaba, ana nufin suna ne gamamme na azaba nau'i nau'i, ba wai azaba kawai da jiyar da shi kukan wato ainihin iyalan shi lokacin da yake kwance ba. Walaysa hadha iqaban ala dhanb wa inna ma huwa ta'dhib wa ta'lim. Malai ce wannan ba uquba ba ne na zunubi, amma sai dai wato azaba ne da kuma sa raɗaɗi a cikin wato jikin mamaci. وقد يؤيد هذا قوله في الحديث الخامس والسادس. Kuma wannan ra'ayin hadisin da muka kawo na biyar da na shida zai ƙarfafa wannan ra'ayin, saboda shi a hadisi na biyar an ce fi qabrihi, da aka faɗo sai aka ce yu'azzabu fi qabri, za a dinga mishi azaban ne a cikin kabarin shi. Wa kuntu amilu ila hadha al madhhab burhatan min az-zaman. Malai ce ni kuma akan wannan ra'ayin nake tsawon lokaci. Thumma badali annahu da'ifun, sai daga baya ne ya bayyana mun cewa wannan ra'ayi ne mai rauni, li mukhalafati lil hadith as-sabi' alladhi qayyada al-'adhab bi annahu yawm al-qiyamah. Sai na fahimci cewa hadisi wato ra'ayi ne mai rauni saboda ya saba ma hadisi na bakwai da muka kawo, wanda shi hadisin ya nuna cewa za a yi ma mamaci ne azaba ranar alkiyama. Wa min al-wadih, malai ce kuma abu ne wanda yake a fili, anna hadha la yumkin ta'wiluhu bima zakaru. Wannan abu ne wanda ba zai yi ka iya murkwaɗe shi da abin da suka ambata ba. Walidhalika, saboda haka farrajih wa abin da yake mafi rinjaye indana a wajenmu shine mazhabu jamhur, shine abin da mafi yawan malamai suka tafi akai. Wala munafata, malai ce kuma babu cin karo indahum baina hadha alqayd wal qaid al-akhar fi qawlihi fi qabri. Malai ce kuma babu cin karo wajen ƙoƙarin hada maganganun da aka yi taqayidi da ɗan magana ta farko da aka ce fi qabrihi da magana ta biyu da aka ce yawmal qiyama. Malai ce babu cin karo, zai zama abu guda biyu ne kowane daban-daban. Azaba za a maka a kabari, kuma za a maka azaba ranar alkiyama saboda an yi maka kuka a wato na mutuwa. Bal yudammu ahaduhuma ila al-akhar. Malai ya ce sai dai za a hada duka guda biyun ne. Sannan kuma wayan tajju annahu yu'azzabu fi qabrihi, kuma za mu samu Sakamako, za mu samu natija na cewa za a yi mishi azaba a cikin kabari, wa yawmal qiyama, kuma za a yi mishi azaba ranar kiyama. Wa hadha bayyinun insha Allah. Malai ce wannan shine fi fitowa fili insha Allah. Sai hadisi na ƙarshe da yake hani akan wato kukan mutuwa, an Nu'man bin Bashir, an karɓo shi ne daga Nu'man bin Bashir, yake cewa ughmiya ala Abdullahi bin Rawaha. Abdullahi bin Rawaha ya suma, Allah ya daɗa shi. Faja'alat ukhtuhu Amratu tabki, sai ya washe wacce ake kira Amra ta kama tana ta kuka. A cikin wata tana cewa wa jabala, ya gingime man dutse, bi ma'ana wanda aka jingina da shi yana ɗaukar nauyin rayuwarmu, yana yi mana kaza da kaza, wa kaza wa kaza, tana kiran wasu ayyuka da yake ya mai mana kaza, ya mai mana kaza, tana ta wannan kururuwan. Tu'addidu alaihi, tana ta lissafo abubuwa. Faqala hina afaqa, lokacin da Abdullahi bin Rawaha ya farfado daga wannan suman, sai ya ce mata: ma qulti shay'an illa qila li anta kadhalika. Duk abin da kika faɗa, mala'ika sai ya zo ya maimaita mun, kana dai ji ko, kana dai ji ko, to kai ma haka. Ana ta maimaita mai, ana mai kashedi. In ta faɗa gashi a kwance fa, amma mala'ika yana maimaita mishi. Shine qila din ya kawo shi mabni lil majhul. To kaga kenan in mutum ya mutu tun yana kwance, in ana mishi wannan kukan, an jaya mai matsala. Mu fahimta ai. Sai malai ce falamma mata, lokacin da Abdullahi bin Rawaha ya rasu, lam tabki alai, sai ta shiru, bata mai kukan ba, saboda ta ji an ce ga matsalar da ake samu. Akhrajahu al-Bukhari wal Baihaqi. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi da kuma Baihaqi. Wa fil babi ahadithin ukhra, a cikin babin nan na hani akan kukan mutu akwai wasu hadisan daban-daban. Nadhkuraha fil faqrati al-atiya insha Allah ta'ala. Malai ce za mu kawo shi a sakin layi na gaba in Allah ya so ya yarda. Wannan shine abu na farko da ya zama haramun akan makusantan mamaci. Duka wayannan hadisan da aka kawo guda takwas, dukansu ɗaya yana ƙara ƙarfafa ma ɗaya ne kan cewa kuka da kururuwa da ake ma mamaci abu ne wanda yake da hatsari. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka mafita akan shi shine kai ƙoƙari kai wasiya, idan ka mutu kada a yi maka irin wannan kukan, ka kuma jaddada, kuma wasiyan ba da wasa ba, da gaske ka yi ta, ka ƙara yin ta, ka kuma ƙara maimaitawa. To don kai haka ka kuɓuta. Sannan kuma mafita na biyu shine kai ƙoƙari ka dinga karantar da iyalanka. Kaga in zama sun zama masu ilimi, suna karatu kuma ana tunatar da su, to insha Allah za a kuɓuta daga wannan hatsari. Sai abu na biyu wanda yake haramun akan makusantan mamaci shine wato darbul hudud wa shaqqul juyub, marin kumatu. Mun fahimta ai, marin fuska, wa shaqqil juyub, da kuma keta wuyan riga. Kusa akwai wanda aka mishi rasuwa sai ya zauna dinga shata ma kanshi mari. Ku taba gani irin su? Na'am, zafi biyu kenan ko? Ya dinga kekketa ma mai kanshi mari. Sannan kawai shaqqil juyub, akwai wanda shi kuma kawai sai ya hau ya ga riga, kawai ya yaga riga, ya cire wannan ya wannan, saboda kawai an yi wato yi mishi mutuwa. To yana abubuwan guda biyu su ma haramun ne. Malam ya ce liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin manzon Allah da yake cewa laysa minna man latamal hudud, duk wanda yake mammarin fuskan shi saboda an mishi mutuwa to baya tare da mu. Wa shaqqal juyub, kuma yake yayyaga wato ainihin wuyar riga. Asalin aljayb wato aljihu ne, amma aljayb kuma ana kiran shi wuyar riga saboda wato yanayin yadda ake yin shi. Wada'a bi da'watil jahiliya, malam ya ce kuma sannan yayi da'awa irin da'awa ta jahiliya. Wato da'awa irin ta jahiliya shine dai mutum ya dinga surute, yana maganganu, yana sakin layi saboda mutuwar da aka mishi. Wannan hadisin rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Ibn Jarud wal Baihaqi wa ghairihi min hadith Ibn Mas'ud. Sai hadisi na biyu ko kuma abu na uku da yake haramun akan makusantan mamata shine halqu sha'r, wato shine kwari abin nan aske gashi. Akwai matan da in aka musu mutuwa, kamar wasu kabilu a nan Najeriya ma muna da su, in aka musu mutuwa sai su je su yi ƙwaryen molo. Ai kun taba gani irin su ko? Sai kawai a aske kai saboda takaici, gashin ma ba a su an aske shi. To kaga wannan sun makansu kenan. La hadithi Abi Burda, wannan saboda hadisin Abi Burda, Abi Burda Ibnu Abi Musa qala, yake cewa waja'a Abu Musa waja'an fa ghushi alaihi, yake cewa Abi Musa yayi wani rashin lafiya waja'an, wannan.
Abinan mai sunan shi? Fi'il madi mutlaq ne ko? Yana ƙara maganan ne, yana ƙara ƙarfafa maganan. Waja Abu Musa waja'an fa ghushiya alaihi, har ya zama ya suma. Wa rasuhu fi hijri imra'atin min ahlihi, kuma yana kwance ne a ɗakin ɗaya daga cikin matan shi. Fasahat imra'atun min ahlihi, sai ɗaya daga cikin matan shi sai ta yi kururuwa kawai, ta yi hau kururuwa. Falam yastati' ay yuradda alaiha shay'an, sai ya zama ba zai iya hana ta ba. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado daga wannan suman, qala, sai ya ce ana bari mimman bari minhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni na barranta daga abin da manzon Allah ya barranta daga shi. Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bari amina saliqa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi baran-baran da wacce take ihu na mutuwa, wal haliqa, da wacce take aske gashin kanta dan an mata mutuwa, washaqa, da wacce take kekketa rigarta tana yayyaga tufafin da ke jikinta saboda an yi mata mutuwa. Kun ga sai lissafin a wato abu uku. A shahid mu a nan wajen shine alhaliqa ko, tunda muna magana akan halqu sha'r. Sannan kuma sai maganan keta tufafi wanda mun riga mun yi shi. Saboda haka manzo Allah sallallahu ya baranta daga wannan. Wannan hadisi yana cikin Bukhari wa Muslim wa Nasa'i wal Baihaqi, su suka fitar da wannan hadisin. Sannan kuma sai abu na wato ainihin na huɗu wanda yake haramun akan makusantan mamata shine nashru sha'r, caccakuɗa gashi. Li hadith imra'atin min mubaya'at, daga hadisin da aka samu ɗaya daga cikin matan da suka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubayan da muka yi bayani dazu. Qalat, take cewa kana fi ma akhadha alaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil ma'ruf alladhi akhadha alaina alla na'siyahu fihi. Yana daga cikin wato alkawarin da muka yi ma manzon Allah a cikin al'amura na ma'ruf da muka ɗauka cewa ba za mu saba mishi ba, wa alla nakhmasha wajahan, ko kuma wa alla nakhmisha wajahan, da yadda ka karanta, bi ma'ana kada mu dinga yakushin fuska. Mun fahimta, akwai wanda shi kuma musiba ta same shi ya dinga yagan jikin shi, yana yakushin fuskan shi. To tace yana daga cikin wannan wato alƙawarin da muka manzon Allah, ba za mu dinga yakushin fuskan mu ba. Wala nad'u wailan, kuma ba za mu dinga kiran bala'i ba, shine na shiga uku na lalace. Wala nashqu jayban, kuma ba za mu dinga kekketa wuyan rigunan mu ba. Wa alla nanshura sha'ran, kuma ba za mu caccakuɗa gashi ba. Kamar yanzu kana kallon labarai haka, zaka dinga gani ana nuna wasu mata an musu mutuwa, kaga gashin su ya koma kamar na mahaukata, ko ba haka ba ne? An tatsefa gashin, an tattayar da kan kawai, an yi buzu buzu saboda wai an yi mutuwa. Manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu Abu Dawud wa min tariqi Baihaqi bi sanadin sahih. Wannan shine wato ainihin abu na huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta ma makusantan mamata. Sai abu na biyar shine i'fa'u ba'da rijal lihahum, shine cika wasu da ɓangaren mazaje suke yi gemunansu. Akwai wanda in yana rashin lafiya ko kuma aka yi mishi mutuwa, da baya barin gemu, kawai sai kaga ya tara gemu. Kun taba gani irin su? Za ka ga mutum saboda kawai wani takaici da ya same shi, watakila ya fada kwata ko kuma an yi mishi mutuwa ko kuma yana fama da wani rashin lafiya, da baya barin gemu, kawai sai kaga ya bar gemu. Kun taba gani irin wannan? Yawwa. To ba kyau, haramun ne. Mun fahimta, shine i'fa'u ba'da rijali lihahum, barin wasu mazaje da suke yi gemun su ayyaman qalila, amma suna barin gemun ne na wasu kwanaki kawai, huznan, domin wani takaici da ya same su, ala mayyitihim, matakila wani mutuwa da aka yi musu na wani dan uwansu. Fa idza madat, idan wayannan kwanakin suka wuce na wayannan takaicin, adu ila halqiha, sai su dawo su ci gaba da aske wannan gemu. Fa hadha al-i'fa'u, malai ce wannan cika gemu da suka yi, fi ma'anan nashri shi'ri kama huwa zahir, yana daga cikin wancan ma'anin da aka yi na nashru sha'r, na cewa caccakuɗa gashi, shi ma haramun ne. Gashi dama aske gemu kake, to yanzu wannan barin gemun da kai, sannan sai da kuma kwanakin ya wuce sai ka aske, to ka ƙara faɗawa wani haramun ɗin. Mun fahimta ai. Sannan kuma malam ya ce yudafu ila zalika annahu bid'a, kuma sannan ana ƙara jingina mai shi laifi na biyu ma bayan haka, sannan kuma shi bid'a ne. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah ya faɗa, kullu bid'atin dalala, kowane bid'a bata ne, wa kullu dalalatin finnar, kuma kowane bata yana kai mutum ne zuwa ga wuta. Rawahu an-Nasa'i wal Baihaqi fil asma'i was sifat bi sanadin sahih an Jabir kama sabaqa.
Sai abu na ƙarshe wanda yake haramun akan makusantan wato mamata shine al-i'lamu an mautihi ala ru'usil manar wa nahwiha, shine shelan mutuwa akan saman manara da makamantanta. A da hanyar da ake da ita ta sadarwa, na'am, shine manara. Abin da ake cewa manara shine wani tudu da ake yi ko kuma wani hawa, wani dakali mai tsawo wanda mutum ya hau ya magana za a ji shi. Yanzu mutum ya hau saman nan ya leko ta windo ya yi magana, yadda za a ji maganan shi zai fi akan wanda ya yi a nan ƙasa. Mun fahimta ai. To shi ake cewa manara. To da an shine hanyar sadarwa, sai a ji kawai sai a dinga sanarwa, Allah ya yi ma wane mu rasuwa, wane ya rasu, wane ya rasu, kaza da sauransu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To mu kuma yanzu ba mu da manara, wani hanya muke da shi na sadarwa? Yawa, muna da rediyo, muna da waya, muna da loudspeaker ko da sauran kafafen sadarwa. Wa alaikum salam. Ina zuwa, bari mu karasa wannan, afwan, sura kaɗan. Thabata an Huzaifata bin Limani annahu, ya tabbata daga Huzaifata bin Liman cewa kana idza mata lahu almayyit, idan an yi mishi rasuwa, qala, sai ya ce la tu'dhinu bihi ahadan, kada ku je ku yi ma ko mutum ɗaya shelan cewa wani ya mutu. Inni akhafu ay yakuna na'yan, saboda ina jin tsoron kada a je sanarwa, wannan sanarwan ya zama na'yu, wato shela kenan ta mutuwa. Inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha 'anil na'i, saboda ni na ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shelan mutuwa, wane ya mutu, wane ya mutu, ya mutu, ya mutu, manzon Allah ya hana. Akhrajahu Tirmidhi, Tirmidhi ne fitar da wannan hadisin, wa hasanahu, kuma inganta shi, wa Ibn Majah wa Ahmad wa siyaqi lahu wal Baihaqi, wa akhrajahu al wa akhraja marfu'an minhu, an ciro hadisin ya zama marfu'i daga wato Huzaifa. Ibn Abi Shayba ya ciro shi marfu'i fi Musannaf, wa isnadu hasan kama qala al-Hafiz fi al-Fath. Wa na'i lughatan, abin da ake nufi da kururuwa na mutuwa a yare, huwa al-ikhbar bi maut al-mayyit, shine sanar da mutuwan mamaci. Fa huwa ala hadha yashtamilu kullu ikhbar, idan ka ɗauke shi a wannan ma'anin zai ɗauka kowane irin labari. Walakin qad ja'at ahadithun sahiha tadullu ala jawazi naw'in min al-ikhbar, sai dai hadisai ingantattu sun zo wanda suke nuni akan cewa ana nufin wasu nau'i ne na irin ba da labarin. Wa qayyada al-ulama bi an biha mutlaqan nahyi, sai dai malamai sun kayyade wato wannan sanarwan a sakakken wato hani. Wa qalu innal murada bin na'i, sai suka ce abin da ake nufi da wato kururuwa ko kuma shela ta mutuwa, al-i'lanu alladhi yushbihu ma kana alayhi ahlul jahiliya, shine sanarwa irin wanda ya kama da irin abin da mutanen jahiliya suke yi, min siyahi, na daga kururuwan mutuwa, ala abwabil buyuti, a dinga zuwa ƙofar gidan mutane ana cewa kam asasan kire yana sanarwa wani ya mutu, wani ya mutu, wal aswaq, ana bi kasuwanni ana sanarwa, kama sai ati, kamar yadda bayanin haka zai zo nan gaba. Walidhalika qultu, saboda haka malam sai ya ce me? Eh, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Wannan shine wato ƙarshen wannan babin. Wa alaikum salam. Afwan, akwai wanda ya fara magana a nan. Kace mene?
A kaman sifikan masallaci, in an yi rasuwa sai a ce a je masallaci a sa a sifika a faɗa.
Yawwa, a je masallaci a sa speaker a faɗa. Me za a faɗa a speaker? Allah ya yi ma wani rasuwa. Wannan ya zama na'ayu? Ya zama kururuwan mutuwa?
Wai shi munara, yana magana munara ne. Na munara ne.
Eh. Ok, shine sai kai kiyasin shi da speaker masallaci? To, abin da an san tambayan ka shine abin da ake ce ma na'ayu din shine wato ya zama an ɗauka mutuwan ya zama ceremony, ya zama wani biki. Kamar yanzu mutum zai yi aure, za a je gidan rediyo a sanar tun ana kwana 3 bikin, a sanar da safe, a sanar da rana, a sanar da yamma, a ƙara gobe, a ƙara jibi, a kuma buga kati, a kuma tura a Facebook da WhatsApp da Twitter da duk wani sati kafan sada zumunta. Kaga wannan ya zama ceremonial aiko, ya zama wani abu ne da ya zama biki. To kaman haka shi ake ce mana ayu. Abinda jahiliya suke shine za a kan wani, za a samu musamman kawai zai kan manaran ya dinga wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, sai an cika mutane, an ishe mutane kowa. Sannan kuma a dinga bi gida-gida kamar yadda muka ji a ƙarshen babu, ana bi ƙofar gidaje-gidaje kamar yadda ake san da ana sa san kira ko san kira yana bi layi layi yana sanarwa wane ya mutu, wane ya mutu. To wannan haramun ne. Saboda ake kiyasan ala zalika shine mu yanzu muna da kafafen sadarwa. Idan aka je gidan rediyo aka sanar cewa Allah ya yi ma Malam Musa rasuwa, babu laifi. Amma ya zama cewa Malam Musa ya rasu tun bayan sallar azahar ko kuma tun bayan sallar la'asar, a sanar a gidan rediyo, kuma a ce ba za a kai shi ba, a sanar a bayan magarba, a sanar bayan isha'i, da dare a ƙara sanarwa, kuma da safe a ci gaba da sanarwa, wai sai gobe sannan za a kai shi. Wannan ya zama na'ayu, ya zama shelan mutuwa. Mun gane ai. Yawwa, mutum ya mutu tun ƙarfe 7 na safe, amma wai a ce ba za a jana'izar shi ba sai ƙarfe 5 na yamma. Saboda me? Saboda ana so a yi shela. Shine kawai. Duk wani jinkiri da za ku yi ba zai dawo da ran shi ba. Saboda haka in mutum ya rasu, a nemo masana su tabbatar da cewa ya rasu, ya rasu, a ɗauko likafani a sami a kai shi kabari abin ne, shikenan kawai. Wai wani yake ce mun, kai, mu fa tsakani da Allah muna binne mutane da ransu. Na ce kamar ya muna binne mutane, wai ya za a ce mutum ya mutu ranan wai a kai shi? A lokacin da ke ban labari akwai kawun shi ya rasu, yanzu haka satin shi 3 a mutuwari. Na ce to ai ma bai rasu ba, kai shi mutuwarin da kai ya rasu ai, tunda in aka je can a furji za a sa shi, ko ba haka ba ne? Kaga an yi ba ai ba kenan. Saboda haka musulunci baya son wannan. Mu kawai mutum ya rasu kawai a kai shi a binne shi, shikenan kawai, ba wani maganar shela. Duk wanda ya ji daga baya ya yi mishi addu'a. Na'am, akwai wanda ya san magana a can. Wa alaikum salam.
Malam, kamar wurin maganar da aka ce mamaci zai bar wasiya kan cewa kada a mai kuka, a yi ihu da yaɗa gida da sauransu da ake yi.
Eh. Na'am.
Sai kuma zama cewa wani abubuwan da aka kawo, akwai wasu abubuwa da ba kawo su ba.
Ban gane ba.
Karatun Alƙur'ani mamaci ya rasu.
Eh.
Za ga an raba an ba wa
Za mu zo nan. Ai za mu zo nan, akwai shi a cikin littafin. Eh, amma yanzu dai maganan kuka din haramun ne. Kada ka yi ma wani, kaka bari kuma kai ma amma. Ka fahimta ai. Na'am. Wa alaikum salam.
Akaramukallah, to kamar wanda sako in ya zo mai na mutuwa zai yanke jiki ya faɗi ma ya suma har sai ya ce an kai shi asibiti.
Wanda saƙon mutuwa ya zo mishi sai yanke jiki ya faɗi har ma sai an kai shi asibiti. To Allah ya yafe mishi. Eh, to kaga wannan shi ai bai kururuwar mutuwa, watakila kusa akwai wanda suke zama highly emotional. Me ake ce mishi kenan? Wanda zaka ga baya iya ɗaukan furejo, abu kaɗan kawai sai ya zautu ya fita daga yanayin shi, ya fita daga hankalin shi. So kaga wannan shi daban. To amma shi ma babu abin da zai gyara shi sai kuma yawan wa'azi da mai da al'amura ya zuwa ga Allah. Amma shi wani daidai yake, ko mai za a gaya mishi, a ce sama ta koma ƙasa, sama ta koma, inda yana da lafiya lau daidai za ka gan shi. Mu fahimta ai. Yawwa, musamman ma mu nan 'yan Afirka, mu za ka ga ba, we are not too emotional, ba wani abu kaɗan yake rikita mu ba. Yawwa, amma waɗanda suke irin misali 'yan Europe, 'yan Asiya, za ga abu kaɗan kawai sai ga ya sa mutane kuka. Mutum yana kallon labarai, in ya ga mai labaran ya haɗu kawai sai ya fashe da kuka saboda mai labaran ya haɗu. Mun gane ai. Amma shi wani a nan malam bai kuka. Yawwa, ko me za a yi kawai gemgem za ka gan shi. Na'am. Wa alaikum salam.
Akramakallah, me hukuncin bayan mutum ya daɗe da mutuwa?
Eh.
Sai ga an zo ana ɗaukar hoton shi ana sawa irin da WhatsApp haka, kamar status haka a WhatsApp.
Eh, shi ma shelan mutuwa ne, bai kamata ba. Mu a musulunci ana yi ma gawa sutura ne. Saboda haka mutum ya mutu kawai ba wani maganin sa hoton shi ko kuma wani a ta sanarwa, mutum ya sa a timeline ɗin shi ta ƙara maimaitawa yana kaza yana kaza. Kawai abin da ake so a sanarwa kawai na mutuwa shine ƙoƙarin sanar da mutane lokacin jana'iza. Ka gane ai, wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba shikenan. In mutum ya mutu fa, in ka mutu kawai ka mutu. Ba ku wani special abu ba ne, ba wani abu ba ne na musamman idan na mutu ko kai ka mutu. In ka mutu kawai za a ci gaba ne daga inda aka tsaya. Kawai kamar yadda kaga wasu sun mutu ka ci gaba daga inda ka tsaya, babu abin da ka fasa. Yadda kaga 'ya'yan wani sun ci gaba da rayuwarsu bayan ya mutu, haka kai ma 'ya'yanka za su yi. Kamar yadda kai ma kai lokacin da mahaifinka ya rasu, gashi nan ka ci gaba da rayuwa lahiya lau, babu abin da ya tsaya, haka kawai rayuwa za ta ci gaba. Saboda haka mutuwa ba wani abu ne na musamman. Abin da yake na musamman shine ka ƙoƙari ka cika da imani ka kuma yi aiki na gari. Shikenan kawai. Amma da ka mutu kawai a kai kabari abin ne ka. Kamar yanzu da muke yanzu ɗin nan, tana iya gobe a zo a zauna nan wasu suna cikin kabari. Shikenan kawai magana ta ƙare, kuma ba za a fasa zaman ba. Na'am. Alaikum salam.
Kamar irin matasa masu irin dare-daren kan nan, sai ya je wani gari haka.
Eh. Sai eh.
Ya je wani gari haka, sai ko accident ko wani abu haka, kuma kwana ya ƙare sai ya rasu.
Eh.
To sai aka dinga ɗaukar irin hoton shi ɗin ana yaɗa, ana an rasa ma musulmi ne ko arne haka.
Subhanallahi. To, ni kaina wallahi da yanzu ba san yadda za a yi ba kenan. Eh, wannan dai kan sai dai Allah ya kyauta. Eh, wa alaikum salam.
Na'am?
Masu yin tambaya na kan maganar bashi sai lokaci ya shi.
Mashi. Eh.
Kamar mutum ne ke bin ka bashi malam.
Kamar idan mutum?
Kamar mutum ne ke bin ka bashi sai Allah ya mai rasuwa.
Eh. Eh.
Ka ji kuma ba a garin yake ba. Ka ɗan yi bincike daidai gwargwado ba ka samu wani ɗan uwan shi ba.
Eh. Eh.
Ka bincika dai kuma ba ka san inda kowa yake ba.
Eh.
Ya za a yi da wannan kuɗin malam, za a iya mai sadaka da su ko
Mutum ne yake binka bashi ya mutu, kuma ka nema yan uwan shi baka san inda suke ba. Ya za ka yi? To fata wanda malamai suke bayarwa shine kai ƙoƙari kai sadaka da wannan dukiyan. Mun fahimta, da zimma Allah ya kai mishi lada. Amma fa baka sauke bashin ba. Eh, sai an je ranar alkiyama sai Allah ya hukunci. Eh, Allah ya tsare mu. Na'am. Akwai wani mai wata tambayan? Akwai sauran minti 4. Na'am.
Akan kamar yanzu manya namu na Afirka da ake kai su ƙasashen waje asibiti.
Eh.
Za a ga mutum ya rasu sai ka ji an ce yana Ingila ko Saudiya ko dai wani ƙasa, sai a ce ana sai ka ji ana sanarwa.
Eh.
Tun gawar shi bata zo ba cewa wani Allah ya mai rasuwa yana ƙasa kaza, amma rana kaza gawar shi za ta iso, za a
Za a mai jana'iza, eh. To eh, kana so ka ce ya shiga cikin na'ayu ne?
kamar irin wannan fa.
Ya shiga cikin na'ayu, kuma wannan bayan da za ka yi da su dole haka za su yi ta yi. Mutum ya je ya mutu a Ingila kuma yana da wani mukami, to ba za su yadda abin ne shi a can ba, dole sai an ɗauko shi an kawo shi nan. Saboda shi babban mutum ne watakila, to shine sai kaga ana ta sanarwa, amma dai shi ma dai wato kururuwa ne na mutuwa din dai. An ba ka fahimta ai. Na'am. Akwai mai tambaya?
Malam, kamar yadda bawan Allah ya tambaya.
Eh.
To idan mutum ya ga 'yan uwan bawan Allah daga baya, in ya ba su shi kenan bashi ya sauka?
Eh. Yawwa, to idan ya ga magadan shi ya bayar, to ya sauke bashi. Mun fahimta, idan ka ga magadan shi ka bayar ka sauke bashi. Aka mun yi wayannan karatukan a baya ko? Yawwa. Idan ka samu magadan shi ka bayar shi kenan, amma baka samu magadan shi ba to a nan ne matsala take. Na'am.
To kamar yanzu sai a cikin magadan nashi sai mutum ɗaya ka gani.
Eh.
Shi kaɗai za ka iya ma magana saboda sauran mata ne suna gida da aure.
Eh.
Sai ka ga kamar ƙaninsu ko wansu.
Eh.
Sai ka ce babanka yana bi na wajen 1,000 ne.
Eh.
Gaskiya na tuna shekarun sun daɗe.
Eh.
Sai ka bashi.
Eh.
An wuce wurin?
To, na'am. Ai tunda ka sa ba yana cikin magadan shi ba? Ba ai tunda yana cikin magadan shi ai shikenan ai. Dama abin da ake so shine ka samu magadan shi ka ba su. Kamar fahimta ai shikenan sai su gaji dukiyan sai su abin nan. Wannan shine wato maganar da ya fitowa zahiri a cikin maganganun malamai. Na'am.
Kamar kwastoma a cikin kasuwa haka, ya sai kaya a wurinka, to sai ya manta.
Eh. Eh.
To kai kuma ka yi ƙoƙari ka same shi ka bashi kayan shi, ya yi nisa.
Eh.
Kuma tsawon sati ko kuma wani lokaci haka ka ɗiba don ka gan shi, ka bashi kayan, to ba gan shi ba.
Eh. Eh.
To ya za ka yi da kayan?
Idan ya zama abu ne wanda yake muddakhir, abin da za a iya ajiyewa ba mai lalacewa ba, to za ka bar shi tsawon shekara guda, wata 12 kenan. Mun fahimta ai. Idan wata 12n ya cika, sai ka je ka kai baitul mali na musulunci. Ka gane ai? To haka ake yi. Ya za ka ce ba baitul mali? Eh, ka je ka kai masallaci. Eh. Eh, yanzu baitul mali ma ina ga shine masallaci ko? Yawwa, sai a samu masallaci sai a je a kai. Shine eh.
Gafarta malam, kamar tambayar da bawan Allah can ne.
Na'am. Amma kuma ko da ka bayar in ya dawo za ka biya shi. Eh, na'am.
Ya bani 1,000.
Eh.
Zan cinye ne ni kaɗai ko zan je in kai ma 'yan uwan nashi?
A'a, ya za ka cinye kai kaɗai?
In ce musu.
Ai akwai magada ai. Za ka je ka ce dai to a cikin abubuwan da muka gada a wajen wani ga kuma wani ya zo ya ƙara biyan bashi ya kawo 1,000, shikenan sai a zo a yi zakari misal hazil unsa yayi ni a duba a ga suwaye a su bai a ƙara raba 1,000. Na'am.
Ko da ba musulmi ba ne.
Ko da ba musulmi ba ne mene?
Kuɗin da shi wannan ko da kuɗi ne ko wani kaya ne shi wannan ya manta ne.
Wanda kake bi bashi ya mutu.
Kamar bayanin wancan.
Ok, wai wanda ya ajiye kayan? Ko da ba musulmi ba ne? Kun iya tambaya mai wahala wallahi. To fa shi ne yayi. Ka gane an kai mai kaya masallaci kenan. A to wannan sai kai ƙoƙari, a to ka san ma ba musulmi ba ne kenan. Eh, tabbas. To shikenan dai sai ka san dai yadda za ka yi kawai.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.